نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا جماعة، 29 ga watan Sha'ban, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1446, daidai da 28 ga watan Fabrairu shekara ta 2025. Wannan ne karatunmu na 17 a cikin tafsirin ayoyin Suratu Tauba, a inda mun kwana a kan aya ta 46, amma a yau da izinin Allah za mu maimaito aya ta 44 domin mu ɗauki tafsirin a gaban da ya kamata kuma ya dace, saboda cikon bayanai da ke da alaƙa da irin muƙaddiman da muka gabatar na wannan tafsiri, wanda muke sa ran saƙon da muke fatan ya isa kunnuwan waɗanda ya kamata a ce saƙon ya kai, to saƙon ya zama ya kai daidai wa daida na irin bayanan da muka gabatar. Mun gabatar da muƙaddima na farko mai taken illolin rowa da yadda shari'a take tsoratar da al'umma kar su zama marowata. Sannan muka biyo baya da waɗannan bayanai da ke magana akan falalan ciyarwa. Shi ya sa ma ya zuwa cin hadisi cewa hassinu amwalakum bizzaka, ku ba dukiyoyinku kariya ta hanyar fidda zakka. Wa dawo mardakum bis sadaqa, sannan ku nema ma marasa lafiyanku waraka ta hanyar bayar da sadaka. Wastaqbalu amwajil bala bitabarru wa du'a, sannan ku fuskanci turnuƙu na bala'i ta hanyar addu'o'i da yin abubuwan da zai kusata ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ku lura da waɗannan abubuwa guda uku. Abu na farko, don mutumin da yake da dukiya yana buƙatan ya samu tsaro, dukiyan ta samu haɓaka, baya son dukiyan shi ta ragu ko wani bala'i ya afka mata. To zakka ita ce sinadarin baiwa dukiya kariya. Rashin lafiya kuwa duk yanda ya tsanani, in dai ana sadaka, to Allah maɗaukin sarki zai warkar da wanda bai da lafiyar nan, in dai ba cutar tsufa ko na ajali ba. Sannan musibobi da bala'o'i ana maganinsu, a sassauta su ta hanyar yin ayyukan kusanci ga Allah, aikin da zai kusata ku zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba ku ganin idan rana ta kisfe ko wata ya kisfe sai a ce ai maza a miƙe a riƙa yin sallah? Ai komawa zuwa ga Allah kenan. Kisfewar rana da wata alamu ne na Allah ya yi fushi da bayi. To idan aka koma aka roƙi Allah, in Allah ya karɓa, to sai ga Allah madaukin sarki ya janye wannan musiba. Haka abin da ya shafi yunƙurowa da tasowan bala'o'i, to addu'o'i suna kawar da waɗannan abubuwa. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa fil hadith al-akhar, a wani hadisin ya ce yabna adam an fik, ka riga ciyarwa. In ɗan adam yana ciyar da dukiyan shi, Allah ya ce an fiƙo alaika, kai ma zan ciyar da kai. Ma'ana dimo mutum yake bayarwa sadaka, zakka, kyauta, to shi ma Allah maɗaukin sarki zai dinga antiyo mishi. Allah zai dinga maida mutum ninkin da ninki, kuma yana tsara sauran dukiyar nashi. Hadisi na gaba ya ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi, babu yinin da bayi za su waye gari a ciki illa wa yanzulu fihi malaka, face an samu mala'iku biyu sun sauko, yunadiyani, su mala'ikun nan suna kira, suna yi kuwa. Ya ƙola ahaduhuma, ɗaya daga cikin mala'ikun yana cewa Allahumma a'ati min fiƙan khalafa, Allah duk mutumin da yake ciyarwa ka maida mashi da abin da ya ciyar. Wa ya ƙolul akhar, ɗayan na cewa Allahumma a'ati mumsikan talafa, duk wanda ya riƙe dukiyan shi ya ƙi bayarwa, to shi kuma ya Allah maɗaukin sarki ka saukar mai da asara da musiba na rayuwa. Mun fahimci wannan da kyau. Muddin za ka bayar, to ko Allah Maɗaukakin sarki zai mai da maka. Hadal mumsik atalafa Allahumma malahu, shi wanda ya riƙe dukiyan shi ya ƙi ba da zakka, Allah ka hallaka dukiyan shi. Wanda ya riƙe dukiyan shi ya ƙi ba da sadaka, Allah ka hallaka dukiyan shi. Wanda ya ƙi ba da kyauta ya matse hannu, Allah ka hallaka dukiyan shi. Addu'an da mala'iki kullum yake ma marowaci kenan. A wani hadisi yana cewa sana'il ma'ruf taqi masari'is su. Duk sanda mutane suke aikata ayyuka kyawawa masu inganci, to suna samun kariya da tsaro daga mummunan cikawa, mummunan ƙarshe. In dai kina sana'anta alkhairi, kina kulawa da taimaka ma bayan Allah, kina yin abin da ya kamata kuma ya dace, to albishirinki, wallahi ba za ki taɓa mummunan ƙarshe ba, ba za ki taɓa mummunar mutuwa ba. Allah zai tsare ki. Malamai suka ce yana daga cikin mummunar mutuwa shine Allah maɗaukin sarki ya jarrabci mutum da mutuwan da sai al'umman da suke raye sun gane cewa bai kyakkyawan ƙarshe ba. In kina aikata ayyukan alkhairai, to Allah maɗaukin sarki na tsare ki daga mummunan ƙarshe. Wa sadaqatu sirri, ba da sadaka a ɓoye, to da fi'o ghadabar rabb, wannan kuma na bushe kushin Allah subhanahu wata'ala. Kenan ke da kike yin sadaka a ɓoye, ki ba da da dama hagunki bata sani. Bayan abin da annabi ya faɗi cewa za ki zauna a inuwa al'arshi, wannan na hana kushin Allah ya tasiri a kanki. Tun a nan gidan duniya Haka har zuwa gobe kiyama. Kake zama maruwaciya. Mun fahimci wannan? Sai ce kama yutfi'ul ma'un nara, kamar yadda wuta ke kashe ruwa an watsa mata. To haka in aka watsa ruwa ga wuta ba tana mutuwa ba? To haka in kina yin sadaka ɓoye, Allah ba zai taɓa fushi da ke ba a duniya da lahira. Sakamakon fushin ba zai taɓa tabbata a kanki ba. An fahimta? Sadaka a ɓoye. Wasilatar rahim, sadar da zumunta, ta zidu fil umuri, wannan yana ƙara tsawon rai, yana ƙara ma rayuwa albarka. Idan ajalinki Allah ya ƙaddari mubarrami ne, to shi wannan ba a ƙara, sai dai rayuwar ta albarka ta nasu. Idan ajalinki ya zama mu'allaki ne, don kina sadar da zumunta, mai yiwa shekara 50 zaki da lafiya da natsuwa da komi. Amma in kina irin waɗannan ayyuka na sada zumunta, biyayyen iyaye, kula da haƙƙin maƙota, ciyar da abinci, ba da kyautan tufafi, kula da kaza da kaza da kaza, to Allah ya ƙaddari in akwai wannan za ki yi ke shekara 80 ko 100 kuma da lafiyanki gadagau. Mun fahimci wannan da kyau ko? To shine abin da yake nufi da tazidu fil umur. Yin haka yana ƙara wa mutum tsawon rai. Ki daɗe a duniya, ki yawaita ayyukan alherai, sannan kuma rayuwanki albarka. Domin mutumin da rayuwar shi ta yi tsawo, aikin shi ya kyau, ya fi wanda rayuwar shi ta yi tsawo, aikin shi bai kyau ba. Ya fi wanda rayuwar shi ya gajarta, komin kyan aikin shi. Domin idan mutum ya shekara 50, sai ya zama a shekara 50 ɗin nan ya bi Allah 100%. Sai ga wani ya shekara 80, shi ma ya bi Allah 100%. To wannan mai 80 ɗin aljannan shi da sakamakon shi ya fi na mai 50 ɗin. Kun fahimci wannan da kyau ko? Shi yasa annabi ya ce duk mutumin da rayuwar shi ta tsawo kuma ya kyautata aikin shi, to wannan ya fi kowa. Allah kai mana rayuwa mai albarka. Wa qad rawa Aliyan radiyallahu anhu, an ruwaito Sayyidina Ali dan Abi Talib ne wata rana ishtara sauban, ya je ya sai tufafi, fa ajabahu, wannan tufafin sai ta ƙayatar da shi, kyan rigan, kamar ke yanzu da sallah kin yi ɗinki ko an maki ɗinkin sallah, kin sai jaka ko takalmi ko warwaro na adon sallah, sai wannan abin da kika siya don ki ci bikin sallah da shi sai birge ki ya ƙayatar da ke saboda kyan shi da darajar shi. Shi ne abin da ya faru da Sayyidina Ali. Ya sai tufa, sai wannan tufan sai ta ƙayatar da shi ta birge shi. Fatasaddaqa bihi, sai Sayyidina Ali ya ɗauka sai ba da sadakan shi. Wa qala, sai ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, sai ce na ji annabi yana cewa man athara ala nafsihi, duk wanda ya fifita wani akan shi, abin da kike so ya burge ki sai ke ga bari ki ba wance wannan abin idan ita ma ya burge ta ya ƙayatar da ita, atharahu Allahu yawmal qiyamati bil janna, shi ma Allah madaukakin sarki zai fifita shi da kyautan aljanna. Mun fahimci wannan? Wace ce a nan za ta iya kyautar da kayan sallanta? An sha ɗinki malam, ga hijabi ya yi fitin, ya yi macin da kayan, ga takalma, ga jaka, ga wororo, masha Allah. Sai ga ka wannan abu ya burge ki, musamman ma a cikin gwada kin kalli madubi, abin yi maki ɗan cicas. Sai ka na to da hadisin nan fa na gobe azumi, Allah kai mu wancan ƙawata.
Ko a kai ma mareniyan nan, ko a kai ma wannan dattijiyar. Za ki iya? Ba za ki iya. To abin da ya fi wannan daraja, ke ce Allah maɗaukin sarki ya maki baiwa da samun wani nagartaccen miji mai addini, mai ɗabi'a, ɗan manya, kuma yana da abin hannun shi. Kin ga baki da matsala a rayuwa ko? Kuma Allah ya sa maki matuƙan son shi. Sai ki ce ka ga ƙawata ta fi ni addini, ta fi ni ɗabi'a, ta fi ni mutunci, ta fi ni kamun kai, ta fi ni, ta fi ni, ta fi ni, ta fi ni, amma ita Allah bai ba ta wannan ba. Kuma shi wannan mutum mace ɗaya zai iya aure gyal. Za ki iya fifita ta ki bar mata, ke ki shiga kasuwa a ci gaba da ta yi? Ba zai yiwu ba. Haka ne? Ba zai iya auren biyu ba hajjiya, ɗaya zai iya aure wannan. Yanzu ku ji ya ce ban asara ala nafsihi, wanda ya fifita, ai shi ma yana daga cikin kaya ai. Daga jo na karatu ba ne, gayan kayan ake magana. Ki fahimci karatu ba ne yan nan. Akwai wacce za ta iya wannan tsakaninta da Allah? Eh? Ba zai yiwu ba. Ki bata sai Allah ya baki aljanna. A nema ta wani wajen aljannan ko? Wa man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, kun ga na kira ce, miji ne, tufafi ne, gida ne, wajen aiki ne, faja'alahu lillah, sai ya ɗauki wannan abin ya bayar don Allah. Ƙala ta'ala yawmal qiyama, to Allah maɗaukin sarki zai shela a ranar tashin alƙiyama ya ce, qad kana al-ibad yukafi'una fima bainahum bil ma'ruf. Bayi a duniya sukan mai da biki na alheri da aka yi musu ta hanyar alherin da aka ba su, su ma in naku bikin ya taso su ma su mai da muku. Mun gani? Wa ana ukafi'uka yawma, wa ana ukafi'uka al-yawma bil janna. Sai Allah ya ce mu wannan bawa, ni zan maka mukafa'a a yau da aljanna. Abinda zan baka wanda na fi so ne kuma aljanna ce. Abinda zan baka wanda ka fi so aljanna ce. Jika na baka aljanna. Ke ba za ki iya ba da riga a baki ta aljanna ba. Za ki iya ba da abincin buɗe bakinki ko na sahur a baki aljanna ba. Ba za ki iya ba da mijin naki ke a baki na aljanna ba. In za ki iya sai ki ce mai gidanki ya auro ƙawarki, sai mu ga ƙarfin imani. Ya kamata a yi rigirge bayan sallah mu ga ana ta ƙara aure. Mun fahimci wannan da kyau ko? Duk ga su nan sun taru, duk sun hana mazan nan raya sunna. Allah ya sa mu dace. Wannan hadisi al-Imam al-Bukhari ya fitar da shi. Kun fahimci wannan da kyau ko? Ku ji wani irin garaɓasa malam. Babu garaɓasan da yake wannan. Wal infaq alal masaki, kun ga ci da miskinai, wa rahmatihim, da tausaya musu, wal luquf bihim, da kuma zuwa da abin da zai sassauta masa rayuwa, wal muwasatu, da yalwata musu su shiga cikin wadata, su fita daga cikin halin kunci, min aqrabil qurbat, wannan yana daga cikin mafi samar mabawa kusanci zuwa ga Allah. Wa afdalut ta'at, kuma wani yana daga cikin ayyukan da'a wanda suka fi kowanne falala. Wal muhsin maw'udun bi ajrin azim, duk mai kyautatawa Allah madaukin sarki mai alƙawarin babban lada, ma'al khalafi lima anfaqa, tare da alƙawarin abin da ya ciyar ɗin, to Allah madaukin sarki zai dawo mai da shi. Kun fahimci wannan da kyau ku?
Abin da ya ɗauka ya ba da, to Allah maɗaukin sarki zai dawo mai da wannan abin da ya bayar. Bai taɓa yin asara ba. Qala subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukin sarki cewa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin, duk alherin da kuka bayar don ku ci moriyan shi a gaba, tajiduhu inda Allah, to ku lalle za ku samu wannan sakamakon a wurin Allah. Huwa khairan wa a'zama ajra, wannan shi zai fi muku alkhairi, sannan kuma ladan ku zai fi kuwa. Mun fahimci wannan da kyau ku? Duk abin da kika bayar don ki mora a gaba, to bishara ne Allah madaukakin sarki yake miki da sai kin samu alherin da ya fi kowanne a duniya. Summa hadhihi sadaqa yataqabbaluha ar-rabbu bi yamini. Sadakan da duk zaki baiwar Allah, Allah madaukakin sarki zai tara hannun shi na dama ya karɓa. Hatta tamratan wahida, ko da ko dabino ɗaya ne kika ɗauka kika bayar, ya taƙabbalu Allahu subhanahu min sahibiha, Allah zai karɓan ma wanda ya bayar bi yaminihi wa yurabbiha, Allah zai rainan mashi wannan sadaka. Mun gano wannan da kyau ko? Kama yurabbi ahadukum falwa, kamar yadda ɗaya daga cikin ku yake rainan ɗan maraƙin shi, hatta ta kunu mithlul jabal, har sai wannan sadakan da mutum ya ba da ko da ko daidai da dabino ne ya zama kamar girman dutse. Ya za kana min kasab tayyib, muddin da nema ne na halal. Mun gano wannan da kyau ko? Domin wala yuqabbilu Allahu illa at-tayyib, Allah baya karɓa da duk wani aikin alheri da za a yi sai ba da dukiya ta halal. Mun gano wannan da kyau ko? Duk abin da zaki ciyar, duk abin da zaki baya, to sai ya cika ka'idan dukiyar nan ta halal ne. In ta halal ne zai karɓa, in ba ta halal ba ne ba zai taɓa karɓa ba. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول. ابن عباس يا جاء النبي yana cewa laysa almu'min billadhi yashba'u wa jaruhu ja'i'un. Ba mumini ba ne wanda zai ci ya ƙoshi alhalin maƙocin shi yana cikin matsanancin yunwa. Duk wanda yake ci ya ƙoshi, maƙocin shi yana cikin yunwa, wannan ba mumini ba ne. Ina fatan mun gano wannan da kyau. An fahimci wannan? Ba mumini ba ne. In dai maƙocinki yana cikin yunwa, ke kina ƙoshi, to albishir, ke ba mumina ba ce. Mun fahimci wannan da kyau ku? To shine sai yake cewa wannan hadisi al-Imam al-Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Jami. Yanzu murna yake ke zaki mai ƴaƴanki kayan sallah, amma ƴar ƙawarki, maƙociyarki, su ba su da kayan sallah. Kin shiga wahala, Allah shi kiyaye. Wa qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya ce innamad dunya li arba'ati nafar. Ita duniya mutum huɗu ke cikinta. Ki tsaya ki ji a ina kike. Na ɗaya, abdun razaqahu Allahu malan, ko dai bawa wanda Allah madaukin sarki mai arzikin dukiya, wa ilman, kuma yana da ilimi, fa huwa yattaqi fihi rabbahu, yana amfani da dukiyan nan da kuɗin nan don ƙara shiga wurin Allah, wa yasulu fihi rahimahu, kuma yana amfani da ilimin da dukiyan yana sadar da zumuntan shi, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, kuma Yana bin abin da zai burge Allah da ilimin da dukiyan, yana sauke haƙƙi da Allah ya ɗora mai. Fa haza bi afdalil manazil. Wannan mutum a ranar lahira a wurin Allah ko matsayin da yake yafi kowanne daraja. Kun fahimci wannan da kyau ku? Shi yake zama Allah zai aje shi a first class a ranar lahira. Wa abdin, da bawan da razaqahu Allahu ilman, Allah madaukin sarki mai arzikin ilimi, walam yarzuquhu malan, sai zama bai da kuɗi. Fa huwa sadiqun niyya, amma zuciyar shi na cike da kyakkyawan niyya na inda yana da dukiya, to irin abin da wancan mai ilimin mai dukiyan yake da dukiyan shi, shi ma haka zai yi. Ya ƙulu, har ma a jena cewa lau anna li malan, da dai ina da dukiya, la'amiltu fihi bi amali fulani, da na yi aiki irin aikin da wane yake. Fa huwa bi niyyatihi, wannan mutumin irin niyyan da ke ran shi, fa ajruhu ma sawa, to ladan shi ɗaya da wancan na farkon. Mun gano wannan da kyau ko? Kun ga ladan shi da wancan ɗaya, amma matsayinsa ɗaya, wancan shi ke first class, wannan yana da lada, niyyar shi za ta kai shi second class. Kun fahimci wannan da kyau ko? Kusa da wancan. Wa abdin, mutum na uku, bawan da razaqahu Allahu malan, Allah ya mai arzikin dukiya, walam yarzuquhu ilman, amma Allah bai mai arzikin ilimi ba. Fa huwa yakhbu'u fi malihi bighairi ilmin, yana fundun fundun da dukiyan shi da ka inda ya ga dama, ha kawai yake da dukiyan. La yattaqi fihi rabba, bai jin tsoron Allah wajen sarrafa dukiyar, wala yasilu fihi rahima, sannan bai sadar da dukiyar, bai sadar da zumuntan shi da wannan dukiyar. Wala ya'lamu lillahi fihi haqqan, sam ya jahilci ma duk haƙƙin da Allah madaukin sarki yake da akan shi dangane da wannan dukiyar. Fa huwa bi akhbasil manazil, wannan yana wani mummunan matsayi a wurin Allah. Mun gano wannan da kyau ku? A wuta cikin fushin Allah su ne 'yan first class. Wa abdin, sannan bawa na huɗu shine lam yarzuquhu Allahu malan wa ilman, Allah bai bashi dukiya ba wala ilman ko ilimi. Wa huwa yaqulu, kullun yana cewa law anna li malan, kai da ina da kuɗi, la amilti fihi bi amali fulani, wallahi ni ma irin yanda wani yake wandaƙa, yake fantamawan shi, ni ma haka zai. Shi ne abin da da yawa daga yau ‘ya'yan talakawa suke gani a social media na samari da ‘yan mata fitsararru suna birge su, suna sha'awar rayuwa irin nasu. To ranar tashin alkiyama wuri ɗaya za ku zauna da su. Duk wanda yake kallon waɗannan fajirai suna ƙayatar da shi ya shiga wani. In kin gansu addu'a za ki masa Allah ya shiryar da su, ki addu'a Allah ya tsare miki imaninki, ki raka da tar da Allah wadai game da irin yadda rayuwarsu take. Kun fahimci wannan da kyau ko? To sai ya ce fahuwa bi niyyatihi, shi wannan sakamakon niyyan shi fa wazruhu ma sawa, zunubansa ɗaya, shi wani ke da second class da kan wancan. Saboda kun ga wancan yayi aiki, wannan za su zauna makota sakamakon niyya. Ke yanzu za ki iya zaɓen ina kike, kina da dukiya, kina da ilimi, kin kiyaye haƙƙin Allah a kai, kin sani. Kina da ilimi, ba ki da dukiya, kina da kyakkyawan niyya, kin sani. Ba dukiya, ga dukiya, ba ilimi, kina yanda kika so wajen keta Allah, kin sani. Ba dukiya, ba ilimi, kina da mummunan nufin da za ki samu, da za ki keta Allah ke ma, kin sani.
Da yawa daga cikin yaranku ‘yan mata, waɗannan abubuwan su ne sha'awansu. Ai na kalli bikin wanci, an je an yi kaza, an yi kaza, Allah Allah take bikinta ya zo, ita ma ta kwatanta wannan. Aure ɗaya za a yi, sai an kashe kuɗin da kiyaye dukiya aka yi aka ba da sadakansu, da an aurar da mata 20-30. An je dare ɗaya an yi asararsu. Akwai auren da aka ba mu labari da kai ne, an fasa auren ne saboda shi angon bai kama wajen biki da za a yi fati na 750,000 ba. To ni da ake ban labari na ji na ce, to yanzu 'yan matan dama duk ma za a aure su har a gama ana kashe abin da ya wuce wannan kuɗin ne. Nawa ne sadakin? In aka riƙe wuta aka matsa batar totar ɗin ya ruƙu da kyau, ba 200,000 ba ne? Na? In ka firgita akwati ka zuba mashi 500,000, ana zan ciko zan ciko har ranar bikin ya zo baka cika ba. Ka ɗauki 50,000 ɗin ka ba amaryan ka ci a san yadda za a ƙara sauran, ba matsala. Ka sa wayanka a fly mode. Ba za a auren ba. Da wannan wai kama wajen da za a je a sheƙe aya na awoyi. Ɗan uwa yake gaya mana shine dalilin fasa aure. Allah shi kyauta. To kaga niyya suke da shi na fajirci da ke ransu ba na abu. Wa an Aisha ta radiyallahu anha annaha qalat, Aisha Allah ya kara mata yadda ta ce, kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama jawada, annabi mai yawan kyauta ne, mai yawan alheri ne. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan, kyautan annabi ma bai fitowa irin da Ramadana. Wa kana ya'tihi Jibril fi yatadarasani alquran, lokacin mala'ika Jibril yake zuwa ya same shi suna darasin alqur'ani tsakaninsu. Fal Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ajwada bil khairi min ar-rih al-mursal. Iska mai kaɗawa bugawan take, to manzon Allah ya fita kyauta, ya fita alheri. Yanzu iskan da muke shaƙa akwai mai shaƙe na wani ana? Ba kowa yana shaƙa gwargwado ba. To manzon Allah ya fi duk wani mai alheri mai kyauta kyauta gaba ɗaya. Ina fatan mun fahimci wannan da kyau. Wa anil Miqdam bin Ma'ad yakri annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yaqul, ma at'amta nafsaka fa huwa laka sadaqa. Duk abin da ka ciyar da kanka wannan sadaka ne a wurinka. Wa ma at'amta waladaka, abin da ka ciyar da ɗanka fa huwa laka sadaqa, wannan ma ladan sadaka ake baka. Wa ma at'amta zawjaka, abin da ka ciyar da matanka fa huwa laka sadaqa, wannan ma sadaka ne. Wa ma at'amta khadimika, abin da ka ciyar da mai maka hidiman gida fa huwa laka sadaqa, wannan ma sadaka ake baka. Mun fahimci wannan da kyau ko? Ba abin da mutum zai tashi a tutan banza fa, babu shi kwata-kwata. Yasa ake son duk wanda ya san me yake yi ya yawaita alheri, a yawaita kyauta, a yawaita zakka, a yawaita sadaka, a yawaita kyautata ma mutane. Duk abin da mutum zai yi ya sami yardan Allah a kan shi, to shi ake son mutum ya yawaita. Ayoyin da za mu tashi tafsiri a kansu da izinin Allah, to su waɗannan ayoyin suna masu haskaka mana ɗabi'an wasu mutane ne a baya wanda Allah maɗaukin sarki ya matuƙan fushi da su, wannan baya tare da su, sakamakon irin halinsu, sakamakon irin aikinsu. Sun juya ma Allah maɗaukin sarki baya, Sai Allah maɗaukin sarki ya juya masu baya. Sai ba mu labari. Allah don mu ɗauki mataki mu kiyaye, mu san halin da muke ciki don mu sami yardan Allah. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Muna cikin suratul Tauba, suratul Bara'a. Mun karanta ayoyi a ciki. Allah ka ba mu iko aiki da abin da muka karanta. Allah kar ka kama mu da mun ji mun yi aiki. Allah ka ba mu lafiya da ƙarfin imani da za mu aiwatar da duk abin da muka ji a cikin waɗannan ayoyi a wannan wata da kuma watanni da za su biyo baya. Aya ta 44, Allah maɗaukin sarki yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله، والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Aya ta 34, Allah yake cewa: ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Yanzu wannan zancen da masu imani kaɗai Allah yake. Ya ce inna kasiran min al-ahbar, kun ga da yawa daga cikin malaman Yahudu, war ruhban, da kuma da yawa daga cikin malaman Nasara, to ɓanna suke a bayan ƙasa. Innal ahbar min al-yahud, su al-ahbar to suna ne na malaman Yahudu, wa ruhban, su kuma ruhban suna ne na malaman Nasara. Da Allah madaukin sarki ce inna kasiran, da yawa yawa na malaman Yahudawa, da yawa yawa na malaman Nasara, dalilun ala annal aqal, wannan yana nuni akan akwai wasu ‘yan kaɗan daga cikinsu, kaɗan daga cikin malaman Yahudu, kaɗan daga cikin malaman Nasara, lam ya'kulu amwalan nasu bil batil, su ba sa cin dukiyar mutane da ɓarna. Wala allahum allazina kanu qabla bi'thatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, mai yiwa su ne waɗannan da suka rayu kafin aiko manzon Allah. Kun san a cikin tarihin Salman al-Farisi ibn al-Islam, shi Salman ɗan sarki ne, mutum ne mai daraja, mutum ne ɗan gata, ɗan lelen mai martaba. Baban na ji da shi matuƙa, hidimta mai ake a rayuwa, ba a barin shi wahala sam. Yana zaune cikin barori, komi mai ake yi. Wata rana sarki yana zuwa rangadi ya duba lambun shi, to sai ya zama wani dalili ya sa yau sarki ba zai je duba ɗan aikace-aikacen da ake mai ba, to sai ya tura Salmani ya je gano mai. To da ya je akan hanya sai ga wani yana ta ibada a ɗakin bautan Nasara. Ya zauna ya kalli ibadan ta burge shi, ya saurari wa'azin wannan malami na Nasara, ya ji abin ya kama kanshi, har yi mai 'yan tambayoyi. Duk lokacin da Zai je duba aikin mahaifin shi mai martaba sarki, to sai ya da zango. In ya dawo ma sai ya da zango. To sai ya auna shi da sarki da sauran talakawa suna rayuwa ne suna bin wani addini na shiri na shiririta. Wannan ya fi kama da gaskiya. Nan da nan lokaci ɗaya sai al'amarin shi ya canza. Da sarki ya tsananta bincike sai ya gano abin da ya faru. Sai ya sa aka kama shi aka sa shi a mari. Kusan ba a wasa da duk wani harkar da ya shafi addini. Ɗan sarki ne mai irin gatancin da muka ambata muku. Amma tunda ba a son ya canza addinin gida, sai aka ɗauki mataki mai tsauri a kan shi irin wannan. Can dai cikin sukur-sukur da ƙoƙari da yi, Allah maɗaukin sarki ya sa ya ƙwace daga ɗaurin da aka yi mai, ya kakkarya marin, sai ya gudu wajen wannan malamin nasara. Sai malamin ya ce, to kaga an samu matsala, saboda haka ina baka shawara ka bar garin nan, gagarin da zaka ci. Ya ba shi takarda ya ce je samu wani malami, shi ma yana kan addini irin nashi ne, ya zauna ya karatu da bauta a can. Ya ba shi guzuri, kama hanya ya tafi. Bayan da ya isa ya zauna, ya ba shi labarin duk abin da ya baro a garinsu, amma bai faɗa mai matsayin da yake da shi a gwamnatance ba. Mun fahimci wannan? Bayan wani lokaci sai ajali ya saukan ma wannan mutum. Sai ya rubuta mai takarda ya bashi, ya ce ka tafi gari kaza. Ba na tsammanin akwai wani malamin nasara wanda ya saura akan addini kamar yadda nake a kai. Ya je zauna a wajen wannan mutumi, ya ci gaba da bauta da koyon karatuka na addinin nasara tsawon lokaci. Wannan mutum ya zo mutuwa, sai ce to gaskiya a yau dai a duniyan nan ban san wanda yake tsaye zaune a kan addini na ƙwarai kamar ni ba. Saboda ina maka wasiya da cewa akwai annabin ƙarshe zai bayyana a wani gari mai yawan dabinai. Ka tafi garin nan, in ya bayyana ka bi shi, mu ma zaman jiran shi muke. To bayan rasuwan shi sai nemi wani shahararren malami na nasara, sai je wajen shi. Sai ya lura ɗabi'un shi da halayyan shi da mu'amalan shi da komi ba irin na waɗancan ba ne. Idan an kawo baiko, kuɗin da aka kawo a taimaki addini da talakawa, shi sai ya riƙe. Ya tara kuɗaɗe masu ɗimbin yawa, tulu-tulu, randuna na zinari da azurfa a gidan shi. Bayan ya rasu, mutane suka zo suna ta 'yan koke-koke, sai Salman ya ce masu wannan ba mutumin kirki ba ne. Ai kuɗin da kuke bayarwa ku zo ku gani. Ya je nuna masu inda yake tara kuɗin, ba aikin addini da su, kuma bai taimaka ma talakawa da marayu da aka ce a taimaka musu. Ba wani gajiyayye da ya amfana da shi kwata-kwata. Nan suka la'ance shi, suka ƙona gawan shi. Salmanu yana bincike, yana bincike, har ya samu wasu mutane da suka shirya za su je Madina. Da ya kwatanta masu garin da yake son zuwa, ya ji eto lalle nan ne. Ashe miyagu ne. Ya shiga karokan su ya ɗunguma ka tafi. Sai suka canza harshe a hanya, sai suka sai da shi a matsayin bawa. Aka yi sa'a wanda ya siye shi ɗan Madina ne. Shi yasa ƙa'ida na Alkur'ani, wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah, sai Allah ya samu mashi mafita. Ya je zauna a Madina tsawon lokaci. Rannan yana zaune yana kan dabino, yana ma ubangidan shi aikin dabino. Sai abokin mai gidan shi sai ya shigo gidan cikin mamaki. Yana cewa ka ji kai mutumin nan da ya iso garin nan a daren jiya, wai ya ce shi annabi ne, Allah ne ya aiko shi. To daga sama kawai Salmanu kawai sai ya saki zarban dabino kawai sai ya ƙasa.
Ya ce da Allah yana ina? Ubangidan shi sai ya ɗaɗa mashi mari. Ya ce ina ruwanka, in ma annabin ne, in ma dalla kuma dabino kuma sama kai wani aikin dabino. Ya manta shi bawa ne. Bayan ya gama aiki ya huta, ya wanka, ya kintsa, ya tambayi inda annabi ya sauka, aka gaya mai, sai ya ɗibo dabino su yi taho. Da ya zo sai ya ce gashi sadaka. Sai ga ya karɓa ya raba mana tare da shi, shi ko ɗanɗana biyu. Salmanu sai ce ɗaya. Dama a cikin littattafan da ya karanta da abin da malaman shi suka ba shi labarin siffofi da ayyuka da ɗabi'un annabi, da bai cin sadaka. Shagargari ya ƙara dawowa, ya ɗibo ya kawo mai dabino, ya ce ya shi kyauta. Sai ga ya karɓa ya raba mana tare da shi, kuma shi ma ya ci. Sai ce na biyu, an gaya mai yana cin kyauta, sadaka ne baya ci. Washe kari da ya dawo sai na yin baya-baya yana kyakkyewayawa bayan annabi, sai annabi ya fahimci me yake nema. Kun san mayafi suke yafawa kamar harami na masu aikin hajji. Sai annabi ya saki haramin jikin shi, sai ga tambarin annabta a bayan shi, sai ce na shaida kai manzon Allah ne. Ya ce kaji kaji tarihi na tsaf. Annabi da ya ji sai ce ku haɗa kuɗi. Aka haɗa kuɗi, aka je wajen ubangidan Salmanu, aka biya shi kuɗin shi, aka sai Salmanu, aka ‘yanta shi ya zama ɗa. Mahallin shahid a cikin wannan kissan shine malaman nasara suna cinye kuɗin mutane. Malaman nasara ba sa taimakon mutane daga kuɗaɗen baiko da ake basu. Shine nan Allah maɗaukin sarki ya faɗa mana, inna kasiran min al-ahbari war ruhban, da yawa daga cikin malaman yahudu da malaman nasara, la ya'kuluna amwalan nas bil batil, suna cin kuɗin mutane da ɓanna. Li anna al maqsud al a'zam min jam'il mal al akal. Eh, babban manufan mutum ya samu kuɗi ya tara ba don ya kashe zarafin gaban shi ba ne, shine ya ci. Fasamma shay bismi ma huwa a'zam maqasid. Ai ba wai in ka samu kuɗi abinci kawai zaka siya da shi ba. Babban makasudin shine ka ci abinci, ka sha abin sha, ka yi sutura, ka yi mazauni, ka sai kayan sufuri da kayan bukatun yau da kullum haka. Amma mafi girman bukatuwa da ɗan adam yake da kuɗi shine ya ci abinci. Yasa aka ce la ya'kuluna. Ai cewa da aka yi suna ci bai hana cewa kuma suna ɗinka kayan sawa, bai hana cewa suna amfani da kuɗi wajen su aure, bai hana cewa suna amfani da kuɗi wajen su gida, ko su sai kayan sufuri, kayan hawa, motoci da sauransu. Duk suna yi, suna tara kuɗi ne su taskace ma kansu. Waqtalafu fi sababin lazi min ajlihi aklu amwalan nas. Malamai sun yi saɓanin wai me yasa malaman Yahudu da Nasara suke danne kuɗin mutane, me yasa? Faƙila innahum kanu ya'khuzuna Rasha min safalatihim. Ko suka ce aikinsu shine suna ansan cin hanci daga wawayensu fi takhfifi shara'i'i, domin su ba su fatawoyi masu sauƙi su canza hukuncin musulunci. Wal musahama fil ahkam, suna sarlata dokokin Allah maɗaukin sarki su ba masu kuɗi da masu mulki fatoyi sauƙaƙa daidai da ra'ayoyinsu. Mun fahimci wannan da kyau ko? Abin da suke kenan. Wakila innahum kanu yaktubuna bi aidihim, wasu da ce a'a, rubutu suke da hannunsu, ta saboda littattafai, fa yuharrifunaha wa yubaddilunaha, sai su riƙa caccanza hukuncin attaura da Linjila, wa yaquluna haza min indillah, sai su ce wannan daga wurin Allah ne, wa ya'khuzuna biha thamanan qalila, sai kaga ana ta jefa masa sadaka, sun yi ƙoƙari Ana ta kawo masu baiko domin a haɓaka himmansu wajen rubutun littafin Allah. Wahiya ma'akilatai kanu yusibunaha min safanatihi, shine irin waɗannan 'yan sadakoki da kyaututtuka da suke ansa a hannun wawayensu, ala tagayyiri na'atin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, domin su caccanza siffofin annabi da suka karanta cikin littattafansu, wa sifatihi fi kutubihim, da yanda aka faɗi siffofin halayya da ɗabi'u da mu'amalar manzon Allah. Li'annahum kanu yukhafuna law amanu bihi wa saddaquhu la dhahaba anhum tilka al-ma'akil. Tsoronsu shine in suka yi imani da annabi suka bi shi, ɗan kuɗaɗen da suke samu za su rasa. Kun gano wannan da kyau ko? To sai su riƙa caccanza abubuwan suna bi yanda zai daɗi da tunani da ra'ayoyin mutane. Wakila inna Taurata kanat mushtamila ala ayatin dalla ala na'atin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin ta taura da ke hannunsu cike take da kwatance da misalai game da siffofin halitta da siffofin ɗabi'a da mu'amala na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai suka ga canza. Wa kana al-ahbar wa ruhban yadhkuruna fi ta'wiliha wujuhan fasida. In sun karanta ayan wajen fassara sai su murɗe ma'anan ta yanda za su kauda fahimtar mutane daga doron abin da ake nufi da waɗannan siffofi da kamanceceniya da aka kamanta annabi a cikin littattafansu. Wa yuharrifuna ma'aniha, suna canza ma'anonin ayoyin, ɗalaban lirri'asati, don neman shugabanci, wa akhdhil amwali, da anshe dukiyoyin mutane, wa man'in nasi anil imani bihi, da kuma toshe mutane daga su yadda su imani da manzon Allah. Kun ji dalilin da yasa suke waɗannan abubuwan: su samu kuɗi, su samu shugabanci, kuma su tattara mutane. Wa yasudduna an sabilillah, Allah ya ce suna hana mutane bin tafarkin Allah. Yamnu'una an-nasa anil imani bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wadkhul fi dinil Islam. Iyakan iyawansu yi suke yi su tabbatar da mutane ba su yarda da annabi ba, ballantana wannan ya gamsar da zuciyoyinsu su shiga cikin addinin musulunci. In mutane suka ƙi shiga musulunci suka zauna suna bin nasaranci da yahudanci, kun ga suna da dandazon mutane a bayansu, suna miƙa hannu za a zo musu kuɗi kuwa. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Wannan shine dalilin da ya sa suka tara mutane suka hana su yin imani da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. In an faɗi siffan annabi iri kaza, su kuma sai su faɗa wa mutane wata siffan ba wannan. In an ce ga ayyukan shi, sai su faɗi wani abu saɓanin abin da yake ciki. Shi yasa Qur'ani ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Sun fa san annabi fes fa, sarai sun san shi, kuma in sun gan shi suna gane shi. Amma saboda shegantaka irin na Yahudu da Nasara, wallahi sun ƙi yadda su bar mutane su imani da shi, kawai don neman abin duniya. Mun gano wannan da kyau ku? Don neman abin duniya. Kuma suka tara kuɗin da yawa. Sai Allah ya ce wallazina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata. Kun ga waɗannan da suka tara kuɗi naira da dala, suka tara zinare da azurfa, suka tara sefa da riyal da duk wata dukiya mai daraja, wala yunfiqunaha fi sabilillah, suka ƙi ciyarwa don gina addinin Allah, don taimakon talaka, don sauwaƙa da sassauta ma marayu da masu ƙaramin ƙarfi gajiyayyu su samu sauƙi da sassaucin rayuwa. Da Allah ya ce wallazina yaknizuna dhahab, me kanz? Alkanzu a yaren larabci shine ja'alal malu ba'dahu ala ba'd, shine mutum ya tara kuɗi, nerori da sefa sefa da daloli da riyaloli, ba tara sake ba.
A sa igiya ɗaure su. Mun gano wannan da bandal bandal ba ka ake yi ba. Ba'dhum ala ba'd wa hifzihi, a tsare. Wa malu makanuzin majmu'un, shi dukiyar da ake haƙa rami a ɓoye, ba tara shi ake waje ɗaya buhu buhu ko randa randa a ƙulla bakin shi a ɓoye ba, don wanda ya ɓoye wannan amfanuwan nashi ne shi kaɗai. Duk dukiyar da aka yi ma wannan ba a zakka, ba a kyauta, ba a sadaka, to ta zama kanzi. واختلفوا في المراد بهؤلاء الذين ذمهم الله بسبب الكنز الذهب والفضة. Malamai sai suke saɓani, wai da suwa Allah yake yi da suke ɓoye dukiyansu ba zakka, ba kyauta, ba sadaka. Mun gano wannan da kyau ko? To idan Allah ya raya mu a gobe, za mu zo mu ji me malamai suka faɗa da suwa ake yi. Muna ciki ko ba ma ciki? In muna ciki, wata hanya za mu bi mu gyara don kar tarko ya ritsa da mu? In ba ma ciki, wata hanya za mu bi mu ƙara nisa kuma mu sanya tsaro don kar abin ya cin mana? Ina fatan mun fahimci wannan. Allah ya tsare mana imanin mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.